Ƙididdigar Hukumar Raya Ilimi da Kimiyya da Al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNESCO ta nuna cewa kashi 4 cikin 100 na harsunan duniya 7,000 ne ake amfani da su wajen koyarwa a makarantu. Rashin yin amfani da harshen uwa wajen ba da ilimi na yi wa bil'adama barazana, saboda harsuna suna saurin ɓacewa ko su gauraye da wasu wasu har su mutu. Haka zalika, ƙididdigar ta nuna cewa kashi 40 cikin 100 na al'ummar ƙasashen duniya ba sa samun ilimi cikin harsunansu na asali, wanda hakan yake shafar fahimtar su. Kazalika, kashi 30 cikin 100 na yaran da ake koyar da su cikin harshen uwa zuwa ƙarshen ilimin firamare suna fahimta fiye da wanda ba sa jin yaren koyarwar. Farfesa Maryam Mansur Yola daga sashen nazarin harsunan ƙasar nan daga Jami'ar Bayero ta yi min ƙarin haske kan wannan rana.
Ina ganin taken wannan shekara, assasa harasa domin ilimi ya inganta, abu ne mai kyau kuma mai mahimmanci. Harshen Hausa da ake nema a daina koya shi a sakandare ba daidai ba ne. Muna da al'adunmu da ɗabi'unmu na Hausa, a ce wai harshen Hausa a sakandare course ne wanda sai kana ganin dama, sai ka ga dama za a yi shi. Ya kamata ya zama a cikin courses ɗin da suke compulsory. Idan ka ce ka haɗa Hausa da Islamic studies, ta yaya yaro zai ɗauki Hausa ya bar Islamic studies? Sai ka ga ana cewa addinin sa ma ya ƙi karanta. To da Allah muna roƙo da ga gwamnati a duba ɓangaren ilimin nan, wato na sakandare, a duba yadda za a yi a inganta koya Hausa, sannan a ci gaba da koyar da harsunan Hausa a makarantunmu na gaba da firamare.
Haka kuma ta bayyana ƙalubalen da harshen uwa ke fuskanta.
Harshen uwa yana fuskantar ƙalubale musamman a wannan zamanin. Kamar mu a al'adar Hausa, harshen mu na nan ƙasar Hausa shine magana da harshen Hausa. To iyaye su wato suna ɗaukar harshen su ba a bakin komai ba. Sai ka je gida ka ga iyaye suna yi wa 'ya'yansu Turanci maimakon su dinga yi musu magana da harshen su na asali, wato harshen Hausa. Ana samun yara da dama wanda suke tashi, zaka ji wato yadda suke Hausan ma kamar a Turance suke yin ta. Ba za a ce wai suna ƙasar waje ba, a'a, a nan gida Najeriya wanda suke tsakanin shekara 25 zuwa 30 zuwa 35, zaka ga 'ya'yansu wai su burgewa ce suna yi musu Turanci. Gaskiya ba abin burgewa ba ne. Abin burgewa shine ɗanka ya tashi da harshenka, ya san kalmomi masu ma'ana.
Injiniya Mustapha Habu Ringim ya bayyana cewa da a ce ana amfani da harshen uwa a jami'o'in ƙasar nan kamar yadda sauran ƙasashe suke yi a duniya, da tuni ƙasar nan ta samu ci gaban da ake da buƙata ta fannonin kimiyya da fasaha.
Inda da harshen uwa ake karatun kimiyya da fasaha ko karatun boko ma gaba ɗaya, da a wannan yanayi na irin ci gaba za mu samu kanmu, musamman ƙasashen Afirka, tunda ƙasashen Asiya da yawa duk sun gano wannan amsar kuma sun ɗabbaka. Tunda na gano wannan sirrin, na kasa zaune, na kasa tsaye, har sai da Allah ya bani nasarar aiwatar da wannan abin a cikin cibiyar da muke kira Engausa Global Tech Hub, wacce kuma Allah ya mata karbuwa a wajen jama'a, musamman yawanci Hausawan da suke arewacin Najeriya, tunda mu tsarin nan muka ɗauko na multilingual system of education, wato haɗa yaruka, musamman harshen uwa da kuma yaren Turanci, ya zamanto an gane karatun boko, musamman na kimiyya da fasaha, kowace al'umma ta riƙa gwamawa da harshen uwa wajen karatun boko. To da yanzu wani labarin ake daban, ba na maganar rashin aikin yin matasa ko maganar rashin ƙarfin tattalin arzikin matasa. Duk wannan ina ganin yana ɗaya daga cikin sirrin rayuwa da za a karɓe shi a gwamnatance ko kuma al'umma su riƙe shi hannu biyu. To da zancen a riƙa shigo mana da ana ƙirƙiro da kaya ana shigo mana mu zama mu kamar bola ne, da bai tashi ba.
To dai da fatan za mu riko da harsunanmu da al'adunmu. Zaradin Manar Ja'oji a labaran Rahama.